Ƙasar Nijar ta samu gurbi ko kuma jagoranci na musamman a kwamiti na musamman, wato na ƙungiyar nan ta IAEA, wato ƙungiyar da take sanya ido a kan yawaitar makamashi na nukiliya da kuma tabbatar da aiki da shi a hanyar da ta dace, wato wajen samar da makami ko kuma sansani ko cibiya ta nukiliya, wato ta wuta, da kuma tabbatar da cewa an takaita yawaitar shi a fannoni da ake amfani da shi, kamar samar da injina ko kuma makamai na nukiliya, wato makaman ƙare dangi, kamar yadda aka yi a hukumance. Akwai abubuwa da dama wanda za mu diba kafin mu diba akan dalilin da ya sanya aka ba Nijar wannan jagoranci na wannan kwamiti na musamman wanda ƙasashen duniya suke ƙarƙashin shi. Da farko dai, ita wannan ƙungiya ta IAEA, wato kwamiti ne na musamman wanda yake sanya ido akan wurare ko ƙasashen da suke da albarkatu na makaman na wato na sinadarin uranium a ƙasashen duniya, kuma yana sanya ido akan kowace ƙasashe, wato duk wata ƙasa wadda take da albarkaci na uranium ko kuma take sayar da shi ko take sayan shi, take sarrafa shi a cikin gida, to tana fuskantar kulawa ta wannan kwamitin na musamman da kuma sanya ido a wannan ɓangare. Kamar yadda kuka sani da wannan kwamiti ne wanda aka kafa shi bayan kammala yaƙin duniya na biyu, wanda aka samu mace-mace ta sanadiyar makaman nukiliya wanda wasu ƙasashe suka yi amfani da shi. Tun daga wannan lokaci ƙasashen duniya suka yanke shawarar samar da wani kwamiti na musamman mai ƙarfi wanda zai taƙaita yawaitar wannan makami da tabbatar da aiki da shi akan hanyar da ta dace. Lokaci bayan lokaci ana sauya ragamar shi ga ƙasa-ƙasa, wato ƙasashen da suke ciki da kuma arziki na makami ko kuma na sinadari na wannan makami na uranium. Ake raba kwamitin lokaci bayan lokaci, wanda a halin yanzu an bayyana Nijar a matsayin ƙasar da za ta jagoranci wannan kwamiti na shekaru guda 2 masu zuwa. Wato idan ba ku mance ba, a watan Maris ɗin da ya gabata, shugaban kwamitin na musamman, wato Rafa Mario, ya kawo ziyara ta musamman inda ya ziyarci wurare daban-daban wanda ake samar da shi makami na nukiliyar, wato Somaïr, da wasu ma'aikatu na musamman na cikin gida, wato ƙasar mu jamhuriyar Nijar, wanda suke samar da shi wannan sinadari na uranium, inda ya diba da bincike da kuma sanya ido a ziyarar tashi ta kwana 2 da ya yi a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Daga bisani har ya gana da firaminista da wasu manyan ma'aikata ko kuma jagorori na ma'aikatan samar da uranium ɗin a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Daga bisani kuma ya ɗauki bayanan da ya samu ya kai su kan wato a wajen abokan aikinsu ko jagorori na kwamitin na IAEA akan diba, wato akan diba irin matakan da ya kamata a ɗauka ga Nijar akan tana tafiyar da aikin yadda ya kamata ko kuma akwai wasu gyare-gyare wanda ya kamata a yi ma ƙasar. Daga ƙarshe dai kwamitin ya hudo da sakamako, wato resulta, kan cewa Nijar tana tafiyar da wannan aiki daidai wa daida ba tare da karya ko wata irin doka ta ita kwamitin ba. Kuma an yi alƙawalin, wato daga wannan aka yi bincike, wato aka gano kan cewa Nijar ta cancanci a bata matsayi ko kuma jagoranci na wannan kwamitin, wanda hakan zai bata damarmaki daban-daban, kama daga samun kuɗaɗen shiga ko kuma kuɗaɗe wanda ƙasar za ta ringa amfani da su ta fanni daban-daban, kama daga wajen samar da ingantacciyar lafiya da kula da marasa lafiya, har ma da fasaha ta musamman a wajen tafiyar da shi wannan aiki a cikin tsafta da kuma zamanantaka, shi aiki, wato aiki na samar da uranium da tace shi da ma wato da ma kauce ma kowace irin matsala wadda za ta iya fuska, wadda al'ummar ƙasa za su iya fuskanta. Kamar yadda kuka sani, idan har ana aiki ba bisa ƙa'ida ba, shi wannan wato sinadari na uranium sinadari ne mai matuƙar muhimmanci ga ƙasa ta wani fanni, kuma yana da matsala sosai da sosai. Ana ɗaukar cutar kansa da wasu cututtuka masu haɗari a wannan abu, kama daga gurɓacewar ruwan sha da iskar shaƙa a wuraren da ake aiki na shi wannan sinadari. Idan kuma har za a magance ko ana aiki da shi bisa yadda ya kamata, wanda a halin yanzu lokacin da gwamnati ta amshi jagoranci na ma'aikatar Somaïr, an tabbatar da cewa ƙasar tana tafiyar da aiki cikin tsafta da inganci ba tare da yaɗuwar wasu cututtuka ba, saɓanin yadda ƙasar Faransa ta ɗauki wato sama da shekaru 40 tana tafiyar da aiki tare da gurɓata yanayi da lalata muhalli a yankin na Agadez, kuma wato yankin jihar Agadez, yankin Arlit. Shi dai wannan kwamitin na IAEA yana da muhimmanci sosai a ƙasashen duniya, wato a taƙaice International Atomic Energy Agency. Wannan kwamiti yana taka rawar gani ƙwarai da gaske wajen ƙasashen da suke tasowa, musamman ma ƙasashen da suke da irin arziki na uranium a cikinsu. Ita inda za ku gane yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, ku diba ku ga irin matsin da ƙasar Iran take sha a wajen Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma manyan ƙasashe masu fawa a wannan yanayi, wanda ake zarginta da ƙira makami na nukiliya. Duk da matsin da take sha, amma bata fita daga cikin wannan kwamiti ba. Kenan kun san yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda a halin yanzu aka ba da jagorancin shi ga ƙasar mu jamhuriyar Nijar. Kaɗan daga abubuwan da shi wannan kwamitin yake samowa.
Na farko dai, zai ringa ba ma ƙasa wasu kuɗaɗe wanda za ta ringa kula da marasa lafiya domin tabbatar da cikakken lafiya da kwanciyar hankali da samar da tsaro da wato da samar da tsaro. A wani ɓangare kuma zai ringa zuba wasu kuɗaɗe masu kauri wanda zai ba ƙasa damar wato damar gina wasu asibitoci na musamman wanda za a ringa kula da marasa lafiya. Kafin kuma a kai wannan batu, akwai batu na musamman wanda za a ringa horar da ma'aikatu na ƙasar wanda za su yi ilimi ko kuma za su samu ƙwararren ilimi ta hanyar da za su ringa daƙile kowane irin guba da zai wato da wannan ma'aikatu na wannan wato ma'aikatu wanda ake aiki na uranium za a ringa amfani, wato za a koyar da su ilimin da za a ringa bi cikin sauƙi a ringa daƙile kowace irin guba wadda za a iya fitarwa daga shi wannan wato wannan ma'adini. Kenan kun ga akwai ƙaruwa ƙwarai da gaske a wannan abu. Baya da haka kuma akwai wasu yarjejeniya wadda za ta ba ma wato babban bankin duniya, wato bankin duniya zai ba ma ƙasa za ta samu damar ɗaukar kuɗaɗe lokaci bayan lokaci, musamman ma idan wata buƙata ta musamman ta taso mata, wanda za ta yi amfani da wannan damar ko kuma wannan matsayi da take da shi wajen ɗaukar kuɗi duk abin da take so domin ta yi abubuwan da take so na ci gaba. Idan muka diba a ɓangare ɗaya, ɗaukar kuɗi a babban bankin ƙasashen duniya yana da matuƙar matsala kuma yana da wahala sosai, domin sai ka ajiye wasu kadarori ko kuma sai an gindaya maka wasu sharaɗoɗi wanda daga ƙarshe za ka fahimci ba shi da riba. Amma idan ya kasance ƙasa tana cikin irin wannan matsayi, to cikin sauƙaƙƙiyar hanya za ta ringa ɗaukar kuɗi domin bunƙasa abin wato bunƙasa cikin gida. A fanni na ƙarshe kuma wanda shine mai muhimmanci wanda za mu tattauna. Shi dai ita dai ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, kowa ya ga yadda ƙasar take ƙoƙari na bai wato na komawa ɓangare na samar da shi wannan ma'adini ko kuma sinadari na uranium, wato a gino shi a cikin ƙasa, a tace shi cikin ƙasa, wato kwatankwacin yadda ƙasar Iran take yi a wannan lokaci. Kuma kowa ya san duk lokacin da ƙasa ta ɗauki wannan hanya, to zai kasance ƙasa ce wadda za a ringa shakkata, domin ko su Majalisar Ɗinkin Duniya yana daga cikin dalilan da ya sanya suka ba ma Nijar wannan matsayi, domin ana so ya kasance Nijar duk wani abu da za a ringa ana damawa da ita, wanda hakan zai sanya Nijar ba za ta karkata kan wasu hanyoyin da su Majalisar Ɗinkin Duniya suke ga za su zamanto musu matsala ba. Wato a taƙaice za mu iya cewa Nijar ta zama 'yar lele ta sanadiyar wannan makami, wato wannan ma'adini wanda Allah Subhanahu wataala ya azurta mu da shi a cikin ƙasar mu. Kamar yadda kuka idan ba ku mance ba, kwanakin wa shekarar da ta gabata akwai wasu wani batu na musamman inda aka zargi ƙasar ta jamhuriyar Nijar da sai da uranium ga ƙasar Iran, wanda wannan abu yana daga cikin muhimman abubuwan da suka tsorata ƙasashen Turai, wanda ƙasar Faransa ita ce ta yi wannan tsaron ga ƙasar wato ƙasar America, inda ta kai wannan rahoto, sai dai kuma an karyata rahoton, an ce ba gaskiya ba ne ba. To sanadiyar haka ko kuma dalilin guje ma faruwar haka shine ya sanya ta kowane fanni ake so a ga Nijar ta shigo cikin gida. Sai dai kuma akwai wani hanzari ba gudu ba, wanda shine abu mai muhimmanci, kuma mun san shugabanninmu suna daga cikin mutanen da suka san abin da suke yi, ba buƙatar mu tunatar da su domin masana ne a wannan ɓangaren, sun yi mu sanin su wane ne wannan ƙasashen. Duk lokacin da kuka ga wannan ƙasashe na Turawa suna matsowa da wata ƙasa jikinsu domin su nuna musu cewa kan wato kamar cewa akwai wani matsayi ko mataki da suke akwai. Daga ƙarshe idan kuka fahimta za ku ga suna kai ƙasar ne su baro, musamman ma idan suka fahimci ƙasar ba ta daga cikin ƙasashen su. Alal misali, kun ga abin da yake faruwa a Ukraine. Kowa ya ga lokacin da rikicin su da Russia ya taso, kowa ya ga irin abubuwan da suka ringa yi, aka dinga nuna musu shine mai nasarawa da sauransu. Daga ƙarshe kuma suka kai shi gefe suka baro shi, an sa shi tsaka mai wuya. Ya fara yaƙi kuma babu alamun nasara, kuma duk suna tserewa da ɗaiɗai suna fita daga bayan shi. Wannan dalilin ya sanya ake kira ga hukumomin ƙasa na jamhuriyar Nijar, musamman ma hukumomi namu na CNSP, da su yi taka tsantsan akan wannan ƙasashe. Ba buƙatar mu tsawaita a tarihi domin masanin tarihi shi yake jagoranta ƙasar mu. Shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani shugaba ne wanda Allah ya azurta shi da sanin tarihi, kuma yana amfani da wannan damar, kuma akwai abubuwa da dama wanda yake bibiya yana amfani da tarihi. Daga ƙarshe muna ƙara tunatar da ku kan cewa ƙasarmu ta samu wannan matsayi kuma babban mataki ne. Idan bincikenmu ya yi daidai da gaskiya, za mu iya cewa duka ƙasashen Afirka babu wata ƙasa wadda ta taɓa samun wannan karamawa ko kuma wannan matsayi na musamman a wannan kwamiti na musamman wanda ƙasashen duniya suke ƙarƙashin shi. To kenan kun ga ƙasarmu ta zama ƙasa ta farko wadda ya kamata mu yi alfahari da wannan matsayi da mataki da muka samu. Fatan mu shine wannan matsayi zai amfane mu, ya amfani ƙasar mu da ma al'ummar ƙasar mu gabaki ɗaya. Haka zalika muna ƙara kira ga hukumomi namu na ƙasar jamhuriyar Nijar su ƙara taka tsantsan wajen wannan abubuwa da suke wato da suke wakana. Maganar gaskiya, bayani akan wannan ƙungiya ko kwamiti na musamman mai suna International Atomic Energy Agency yana da matuƙar tsayi ƙwarai da gaske. Mun takaita shi ne daidai da yanda za mu fahimta, shine kawai sanya maka kawo muku wannan gajeren bidiyon, amma za a ɗauki tsawon lokaci ana bayani akan wannan abubuwa da kuma dalilai da muhimmancin shi.
Amma mun ɗauko ɓangarorin da wanda za a iya fahimtar mu da kuma manufar da muke so mu isar a cikin bayanin da muka yi, kuma muna fata masu bibiyan mu sun ƙaru da wannan bayani da muka yi a taƙaice, wato mun takaita ne, kuma Allah ya sanya wannan abu ya zama alkhairi ga ƙasar mu. Muna fata masu kallon da sauraron mu sun fahimci abin da muke gabatarwa.